Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. A ɓangaren Mubin kuwa, sai kusan ƙarfe 2:30 kafin Mubin ya kammala ayyukan gabansa. Sai da ya tabbatar babu wani sauran aiki sannan ya je ya nemi izinin tafiya gida a wajen ogansa. Yana barin ofis ɗin, Dr. Abdullah ya ce, sai shegan ɗaukar excuse kamar shine ya fi kowa tarin matsaloli. Sai ka ce akan matarsa aka so laulayin ciki. Shi fa daga ganinsa wannan excuse ɗin da ya ɗauka duka saboda Hanan ne. Gida ya nufa don shiryawa zuwa Zaria. A hanya ya tsaya ya siya wa Hanan ɗinsa gasasshiyar kaza, sannan ya haɗo mata da kayan dangin itatuwa wanda a ciki har da gobar da take so. A falo ya tar da Gwaggo Ladidi har ta riga da ta iso, da kuma Labiba, hatta Hanan tana zaune a cikinsu ana ta hira. Ga dukkan alamu jikin nata ya ɗan mata sauƙi saboda yadda ta zage tana hira da su. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Mubin ba. Dan burinsa a koda yaushe bai wuce ya ga Hauwa'unsa ba cikin farin ciki da annashuwa. Shi kansa ba a san ransa yake kuntata mata akan Zara ba. Cikin jikinta ma ji yake yi tamkar ya maido da shi jikinsa ya ci gaba da laulayin, ita kuma ta huta. Risanawa yana gaida Goggo, ya ce, "Sannu Goggo, har an iso?" Ta ce, "Eh Mubarak, sanda dawa, ya aikin naku?" Ya ce, "Aiki alhamdulillah, an yi ni lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau, ya mai jikin?" "Jiki alhamdulillahi, tun da gashi na ga ai ta ware har ta samu bakin hira da ku." Ya faɗa hakan tare da kashe mata ido ɗaya. Ita kuwa shagwabe masa fuska ta yi, a dole wai ita ta yi fushi tun da har yake tsokanar ta. Gwaggo ta ce, "Yo, ba dole ta samu bakin magana ba kuma ta ji ƙwarin jiki? Ta ya za a yi a ce mutum ya ji ƙarfin jikinsa alhali baya cin tuwo sai kayan ƙwalama? Ai sai da na tsaya na tuka mata tuwon masara wanda ya ji kanwa da miyar kuka wanda ya ji daddawa kafin na zo. Yanzu nan ta ma gama ci, shi da ta samu bakin hirar." Dariya sosai aka saki dan kam Gwaggo Ladidi akwai ta da son barkwanci. Ya kalli Labiba ya ce, "Sis, har yanzu kina nan baki tafi ba?" Ta ce, "Eh wallahi yaya, ya ce sai zuwa dare zai zo ya ɗauke ni." Ya ce, "Madalla, an fa gode." Ya faɗi hakan a lokacin da ya miƙe yana miƙa mata ledar da ya shigo da ita. Ya ce, "Ungo nan, fruit ne a ciki, karɓi ki je ki wanko muku. Akwai gasasshiyar kaza a ciki, ita kuma ki juya akan plate ki kawo baby na." Gwaggo Ladidi ta yi kwafa ta ce, "Ku ji min rashin kunya irin ta 'ya'yan zamani, ba ko kunya kake kiranta baby a gabana?" Dariya ka yi ya ce, "Kai Gwaggo, ni faɗana da ke cikinta nake nufi. Tafi can jahirin yaro kawai, ni zaka saka a kwana?" Sosai ake ta kyakyata dariya. Gani yayi Hanan tana ƙoƙarin santa miƙe tana ɗan ciccije leɓanta. Ya ce, "Me ya faru, ina kuma zaki je? Ina ne ke miki ciwo?" Mubin ne ya jero mata tambayoyin nan a lokaci guda cikin tashin hankali. "Jakar hannunka nake son na karɓa," ta faɗa cikin sanyin murya. Ya ce, "A'a, zauna a binki, na hutar sheki, ko baki ga baki da lafiya ba ne?" Bata bashi amsa ba ta nufi inda yake. San bata lura da kafafuwan Gwaggo da ke miƙe a ƙasa ba, kawai ta ji ta ci karo da su. Ai kuwa ta yi tangal-tangal za ta faɗi. Da sauri Mubin ya taro ta ta faɗo jikinsa. Gwaggo ta ce, "Aikin ga irin ta kenan. Ana ce miki ki zauna, ba wani isasshen lafiya gare ki ba, amma da yake shegen son miji ya rufe miki ido, dole ki gardama." "Kai Gwaggo, wannan fa duk cikin tips ne na kula da miji," a cewar Labiba. Gwaggo ta juyo gare ta tana faɗin, ai kuwa tana da aiki sosai a gabanta, dan namiji dai da take gani ba ɗan goyo ba ne. Hanan dai karɓar jakar hannunsa ta yi ta wuce ɗakinsa a yayin da ya biyo bayanta. A zuciyarta ta ce, "Maganar ki gaskiya ne Gwaggo, sam ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne, haka kuma ba kan wallasa ba ne." Ji ta yi ya rungumo ta ta baya yana faɗin, "Hawa'u na mace ta gari, Allah ya yi miki albarka matata." A hankali ta furta, "Amin mijina, bari na haɗa maka ruwan wanka. Idan ka fito sai ka ci abinci ko?" Da sauri ya ce, "A'a baby na, je ki ci kazarki, zan haɗa ruwan da kaina. Har da gobar ma na samo miki ita." Cike da farin ciki ta juya ta fuskance shi tare da kankame shi da kyau ta ce, "Na gode mijin Hauwa'u, Allah ya bar min kai. Amin matata." Ya faɗa hakan a lokacin da ya kai hannu ya shafo cikin nata. Dugawa ya yi sosai ya soma magana da cikin nata yana faɗin, "Baby na, please ka daina wahalar min da matata, a bar ƙaunata haka nan. Please stop suffering your sweet mother, okay?" Sannan ya kai wa cikin nata peck. Ita dai Hanan babu abin da take yi illa murmushi na shirman Mubin. Shirman da yake yi kenan a koda yaushe, yayi ta magana shi kadai da cikinta. Kallonsa ta yi ta ce, "Tuwon da Gwaggo ta kawo zaka ci ko kuma jollof rice da sister ta girka?" Ya ce, "Tuwon zaki kawo min dan nema na ci na yi ƙarfi kamar yadda Gwaggo ta faɗi." Dariya sosai suka yi sannan ta fice daga ɗakin don ɗebo masa abincin, a yayin da shi kuma ya tuɓe ya shiga wanka.
Yana fitowa ya yi zaman cin abinci wanda tuni Hanan ta kawo ta ajiye masa, sannan ta koma wajen su Goggo. Dama ya riga da ya yi sallar azahar a masallacin asibiti kafin ya taho, don haka ya hau cin tuwonsa hankali kwance, sai zuba santi yake yi, don a gaskiya miyar kukar ta ji daddawa da busasshen kifi. Yana gama cin abincin ya ji an soma kiraye-kirayen sallar la'asar. Tashi ya je ɗauro alwala, sannan ya zo ya sauke farali. Da hanzari ya soma shiryawa cikin wata dakakkiyar gizina faraƙal. Sarfanin ta baki, rigar ta zarce ne, kayan sun sha guga sosai har wani kyalli suke badawa. Ya kafa hularsa baka tare da sanya takalminsa baki. Subhanallah, kar ku so ku ga yadda mijin Hawwa'u ya yi ɗan banzan kyau, abinka da baƙin mutum sai kayan suka haska shi ba kaɗan ba. Hanan ce ta shigo ɗakin don dubawa ko ya kammala cin abincin, ganin kwalliyar da ya sha ne ya sanya gaban ta faɗuwa, sakin baki ta yi ta bi shi da kallo kamar wata wawuya. "Matar Mubin, na yi kyau ko?" Ya faɗa hakan a lokacin da yake ɗaura agogon hannunsa. "Mugun kyau ma kuwa, ina zuwa haka ne ka ci wannan uban gayin mai zafi haka?" Ta faɗa cike da kishi. Rasa me zai faɗa mata yayi. Can ya ce, "Wani abokina ne ke aure, jiya ban samu zuwa ɗaurin auren ba, shine na ce yau bari na ƙoƙarta na je masa reception wanda za a soma da ƙarfe 4n nan." Ta ce, "To me yasa baka sanar mini ba? Sai gani na yi kawai kana cin kwalliyar zaka fita. Haba Abu Jasmine, baka ɓoye min abin kafa. Ko da ƙuda ne ya taɓa ka sai ka faɗa min, to me yasa ka ɓoye min wannan?" Rungumo ta yayi ya soma lallashin ta tare ɗan bubbuga bayanta yana faɗin, "Haba Hanan ɗita, wallahi mantawa na yi, naji na yi laifi, amma dan Allah ki yafe wa mijinki, kin ji?" Kallonsa ta ƙare ta ce, "Ko dai wajen Sista Zara za ka je?" Babu zato babu tsammani ya ji ta jefo masa wannan tambayar. Dan dururu cewa ya yi a zuciyarsa ya ce, "Ya salam, za ta soma." Ya ce, "Haba matata, ki yadda da abin da mijinki ya faɗa miki mana. Ki tuna fa ke da kanki kika ce mijinki baya ɓoye miki wani abu. Wani ɗin ma mantawa na yi ban faɗa miki ba. So please ki wa mijinki uzuri, kin ji?" Ta ce, "Shikenan, amma a gaskiya ni fa ina jin tsoron kada ka je wata ta kyasa wannan haɗuwar taka ta zo ta ƙwace min miji. Ba na son na haɗa mijina da kowa. Wallahi ko ita Zaran haƙuri kawai nake yi, nake kuma danne zuciyata a kanta tunda na ga kana son ta." Ta faɗa hakan lokacin da ƙwalla suka fara zubowa daga idanuwanta. Girgiza kansa yayi tare da ciro farin hankicinsa da ke aljihun wandonsa ya soma goge mata hawayen yana faɗin, "Haba Hawwa'u na, kar ki soma, kin ji? Please ki daina min asarar hawayenki, baki san suna da tsada a wurina ba? Ki sanya a ranki cewa babu wata wacce za ta ƙwace miki ne, ki ci gaba da yi min addu'a, don kwanan nan ma ji nake yi kamar ba zan samu Zaran nan ba. Da sauri ta ce, "A'a mijina, daina faɗin haka. Insha Allahu idan har ita alkhairi ce a gare ka, kuma idan har Allah ya rubuta cewar ita ɗin matarka ce, to ba momi kaɗai ba. Babu wanda ya isa ya hana ka aurenta, ko mun wuya sai an yi auren nan. Abu Jasmine, zan ci gaba da sanya ka cikin du'a'i. Ka tafi, na ga ƙarfe 4n ta kusa. Allah ya tsare hanya ya kuma kare min kai, Allah kuma ya dawo min da kai lafiya mijin Hawwa'u." Ya ce, "Na gode mace ta gari, hakika na fi kowane ɗa namiji sa'a da samun mace ta gari. Allah ya yi miki albarka matata." Nan ya kai mata light kiss a leɓanta. Ta ce, "Mijina, ka yi mantuwa fa, baka feshe jikinka da turare ba, ban ji kamshi na tashi daga jikin mijina ba kamar koyaushe." Murmushi ya sakar mata cike da ƙaunar yadda take kulawa da shi. Da sauri ta je ta ɗauko turarensa ta soma feffeshe shi a yayin da gabanta ke ci gaba da faɗuwa ganin irin haɗuwar da mijin nata ya yi. Ko da suka fito falo sai da Gwaggo ta tambaye shi inda za shi, abin da ya gaya wa Hanan shi ya sake faɗa mata. Ta ce, "To a dawo lafiya, Allah ya tsare." A ƙofar falon Hanan ta tsaya da rakiyarta gudun surutun Gwaggo. Yana barin cikin gidan ya soma neman abokinsa Bilal dan ya nemi alfarma ya yi masa rakiya, amma sai aka ce masa wayar a kashe take, gashi ba shi da tabbacin ko zai same shi a gida. Haka dai ya yanke shawarar wucewa Zariyan shi shi kada abinsa. Misalin ƙarfe 5 saura Mubin ya isa Zaria. Abunka da Justice Sa'ad sanannen mutum ne, shi yasa babu ɓata lokaci ya iso ƙofar gidansu Fadimar tare da kwatancen mutane. Sanya kiran Fadima yayi. Ni kuwa lokacin ina zaune cikin ƙannena muna kallon wani Indian film, har da Umma ma tana zaune a cikin mu ana kallon da ita, amma rabin hankali na yana kan agogo. Lokaci bayan lokaci nake kai idanuwa na kan agogon ganin har ƙarfe 5 ta kusa, amma babu Mubin, babu alamarsa. Kuma gashi wuri ba kusa ba. "Yar Karimatu, anya kina ganin bakon nan naki zai zo kuwa? Na ga 5 ta kusa amma shiru kake ji. Ki faɗa min ko dai ya fasa zuwan ne, shine kika kasa gaya min?" Umma ce ta jefo min wannan tambayar. Da ƙyar na haɗiye wani yawo wanda ya taimaka wajen sanyaya busasshen maƙogwaro na ce, "Umma ya bani tabbacin." Magana ta ce ta katse lokacin da wayata ta ɗauki ƙara. Da sauri na kai hannuna na ɗauki wayar. Mubin ne yake kira, cike da farin ciki na ɗauka. "Hello Zara ta, na iso, gani a ƙofar gidanku." Cike da mamaki na ce, "Ƙofar gidanmu fa kace, ta yaya aka yi kasan ƙofar gidanmu bayan ni dai na san ban maka kwatance ba?" Ya ce, "Ke dai ki fito ki gani."
Umma ce ta lura da tsantsar mamakin da ke shimfiɗa saman fuskata, ta ce, "Menene kuma ya faru? Ya fasa zuwa ne?" Murmushi na kwalalo na ce, "Wai ya iso, yana ma ƙofar gidan nan. Amma ni abin da ya bani mamaki shine, Ummu Fadima, na san ban masa kwatance ba, amma ta yaya aka yi san ƙofar gidanmu?" Tsaki Ummu Fadima ta yi ta ce, "Ke dai wallahi zan garan da wauta za ta barki, 'yar Karimatu. Gidan nan naku a cikin ruwa yake ko kuwa a cikin yashi da ba za a iya ganewa ba, ko kuwa kin manta cewar mahaifin nan naku sananne ne?" Ai sai fa yanzu ne na tana cewar mahaifinmu sanannen mutum ne, don haka sanin gidanmu ba zai yi wa mutane wahalar ganewa ba idan har an maka kyakkyawan kwatance. Ke Suhaima, tashi ki je ki dubo, idan har shi ɗin ne sai ki shigo da shi ki kai shi falon baƙi. To Umma. A cewar Suhaima, wacce ta ɗauki hijabinta da ke kan kujera ta sanya, sanin ta fice don dubowa. Ko da Suhaima ta fito daga cikin gida, kalle-kalle ta somai har ta hango wata ash color ɗin Mercedes, sai kuma ta hangi Mubin ya fito daga cikin motar ya jingina bayansa da jikin motar. Da sauri ta nufe shi tana faɗa fara'arta har ta ƙarasa gare shi tana faɗin, "La, ashe da gaske ɗin ne kana ƙofar gidanmu." Murmusawa yayi ya ce, "Wai ku me kuka ɗauke ni ne? A zaton ku kiran ku zan yi na ce gani a wuri kaza ku zo ku ɗauke ni ko kuwa? Ina, ai an bar yayin wannan. Idan aka yi maka kyakkyawan kwatance shi kenan, ai an gama komai." Ta ce, "Haka ne kuma fa yaya Mubin, ya hanya, ya kuma ka baro iyalin naka?" A kunyace ya amsa da cewa, "Duk suna lafiya ƙalau, sis." Sosai ya samu kansa da jin kunyarta don ya san kila yanzu haushinsa take ji don yana da mata. A take a nan ya yi na sanin ɓoye musu gaskiya da yi tun farko. "Bismillah, mu shiga ciki," haka ya ji ta faɗa tana gaba a yayin da shi kuma yake biye mata baya. "Umma, gaskiya ni dai tun wuri ki gargaɗi yaran nan kada bakin su ya kuskura ya sabuce su faɗa wa Abba cewar ai wani ya zo gurina da baya nan." Fadima ce take faɗa wa Ummu wannan maganar. Umma ta ce, "Haba yar Karimatu, ke kanki kin san cewar ƙannan nan naki ba su da shishigi. Faɗi ba a tambaye ka ba san ba sa yin shi. Ki kwantar da hankalinki, babu wanda zai sanar masa." A daidai nan Suhaima ta shigo falon tana sanar mana cewar lallai da gaske ya iso, har ma ta kai shi falon baki, wanda ɓangaren baki daban yake, ba a haɗa shi da ɓangaren mu ba. Da hanzari na miƙe cike da farin ciki. "Yar Karimatu, ki nutsu banda rawar kai, don sam ɗa namiji baya sha'awar ya mace mai rawar kai. Ki nutsu sannan kuma ki ja ajinki." Na ce, "To Umma," a yayin da na rage zumuɗin da ke tsungulina. Na koma yin taku ɗaiɗai har zuwa cikin ɗakina. Gaban madubi na tsaya ina ƙarewa kaina kallo. Shigar wata dakakkiyar orange color shadda na yi wanda aka yi mata aikin gaba da baƙin zare. Fitted gown ce wacce kuka fi sani da A-shape. Kayan ba ƙaramin kyau ya yi min ba, balle orange color sai ya raɗa haskaka farar fatata da kuma ƙara bayyana ainihin kyawun da Allah ya yi min. Ban wani cika son ɗauri ba, don haka kawai na yane kaina da wani gyale mara girma sosai. Sosan powder na ɗauka na da gyara fuskata, sannan na ƙara feshe jikina da turare. Ni kaina na san ba sai an tsaya faɗa min cewar na yi kyau ba. Sai jefan kaina nake da murmushi ta madubin ina ƙara yaba kyawun da na yi. A hankali na ce, "Wow, Fadima, kin haɗu." Na sanya baƙin takalmin da Injiniya Mahmud ya sayo min, sannan na komo falo. Kallon Umma na yi tare da maraice murya na ce, "Ummu Fadima, da fatan za ki zo ku gaisa." Murmushi ta sakar min ta ce, "Mara kunya, je ki, zan shigo." Dariya na saki tare da rufe fuskata na fice daga falon zuwa ɓangaren saukar baki. A hankali na yi sallama a ƙofar falon na ji ya amsa min, sannan na shiga ina mai kare fuskata da tafukan hannayena. Kenan tawar ba ta maraba da ni ne ko kuwa wata sabuwar kunya ta ce ake ji? Haka na ji ya faɗa cikin wani irin muryarsa mai hargitsa lissafi. Gaskiya ba dan wani yana iya cewa ƙila na kamu da son Injiniya Mahmud ba ne, to da kuwa na ce muryar Mubin na masifar kama da ta injiniya. Sannan a hankali na sauke hannayen nawa, amma still idanuwa na arfa suke, sai rawa nake yi da idanuwa na kamar zan buɗe su kamar kuma ba zan buɗe ba. Can na soma buɗe su kaɗan kaɗan har na gama buɗewa. Fes na sauke sa akan Mubin, sosai yayi min kyau ba kaɗan ba. Kayan jikinsa sun taimaka wajen daɗa masa kyawu, amma duka wannan kyan nasa sai nake ganin kamar bai kama kafar Injiniya Mahmud ba. "Zara ta, wannan kallon fa ta menene?" Ya faɗa hakan tare da kashe min ido ɗaya. A shagwabance na ce, "To ai kai ne ka ci gayu sai ka ce ranar auren mu. Wai ma tukunna na tambaye ka, Sisanan tana ina har ta bar mijin namu ya fito a haka, salon wata ta gani ta kyasa shi ta ƙwace mana shi?" Dariya sosai ya saki cike da jin daɗin abin da na faɗa. Ni kuwa na dai faɗa hakan ne don kawai na saka ya ji daɗi, amma gaskiyar magana kishinta ne fala cikin zuciyata. Ya ce, "Tunda ba kwa son mijin naku ya dinga gayu don kada wata ta ƙwace muku shi, daga yau na daina, zan dinga yawo da tsummokarai kamar mahaukaci." Dariya muka sanya duka. A nan muka kawo ƙarshen barkwancin namu, muka shiga gaggaisawa, ina mai tambayarsa aikinsa da kuma matarsa da 'yarsa. Nan muka hau firar rayuwar duniya, yana ƙara bani haƙuri akan abin da mominsa ta yi wa su Suhaima.
Na nuna masa san babu damuwa, ai ita ma uwa ce a gare mu. Haka Suhaima suka yi sallama suka shigo, ita da Lubna da kuma Baby Yasmin da ke biya da su. Kowannen su riƙe yake da kular abinci. Faruk muka gani ya shigo, shi kuma riƙe da tire mai ɗauke da jug ɗin mixed fruit ɗin da muka yi, wanda ni da kaina na haɗa shi. Sai ruwan gora da kuma kofin da ke a kife. Nan suka ajiye a saman center table ɗin da ke gabanmu. Cike da mamaki, Mubin ke bin kulolin abincin da kallo. Ya ce, "Zara ta, wannan kulolin abincin fa sai ka ce za a kai gidan biki, ba dai ni aka kawo bare ko?" Murmushi ne na ce, "Kai Mubin, in ban da sharri ina wannan abincin zai ishe mutum ɗaya balle mutane da yawa? A ganin ki ba, gaskiya ni a ƙoshe nake. Hasali ma gama cin abinci na kenan sannan na taho." Na ce, "Tabɗi. Ai wallahi baka isa ba, ba zan bata lokaci na yi maka girki sannan ka ce ba za ka ci ba. Kila so kake yi na yi maka irin ta Jasmine." Kafin ya yi magana na juya gurin Baby Yasmin na ce, "Oya, Baby Yasmin, yi maza ki samo min bulala na zane wannan handsome uncle ɗin naki, na ga baya son cin abinci." Da sauri kuwa ta juya za ta fita tana dariya. "Dawo Baby Yasmin, zan ci wallahi." Haka muka ji ya faɗa, wanda ba ƙaramin dariya ya ba mu ba, musamman ne da Suhaima da muka tuna cewa hakan ne ma na faɗa lokacin da Jasmine ta yi yunƙurin zuwa samo bulalar. Ni da kaina na yi masa serving abincin, wanda onion rice ce da kuma coconut stew. Sai kuma sausage rolls da na zuba masa akan wani plate daban. Yayin da na zuba masa mixed fruit ɗin a cikin kofi sannan na tura masa tebur, sai bi na kawai yake yi da kallo. Na ce, "Oya, bismillah, idan ka kammala kawai ka yi flashing ɗina." Na yi hakan ne don mu bashi sarari ya kwashi girkinsa, amma ga dukkan alamu so yake na zauna yana ci yana kallo na muna hira. Ni kuwa ban biye masa ba, na ba su Suhaima muka fice. Bayan kamar mintuna 20 da fitar mu sai ganin kiransa na yi wai har ya kammala. Na dubi Umma na ce, "Umma, wai kin ga ya kammala, mu je ko?" Ta ce, "To tashi mu je, dan na san yau idan har ban je na ga gwarzon nan ba to kuwa na shiga uku na gurin yar Karimatu." Dariya sosai muka sanya a yayin da ta miƙe ta sanya hijabi, sannan muka nufi ɓangaren da yake. Rusunawa ya yi yana gaida ta cike da girmamawa, wanda na lura sosai hakan ya burge Ummu Fadima, kuma na lura ta yaba da shi ba kaɗan ba. Nan ta yi masa jajen rasuwar mahaifinsa, shi ma ya yi mata godiyar barinmu da aka yi muka kai masa ta'aziyya. Nisawa ta yi ta ce, "Allah sarki, gashi ka zo mai gidan baya nan. Ya je ta'aziyar wani rasuwa da aka yi a Katsina, kuma sai gobe muke saka ran dawowarsa." Haba, biri ya yi kama da mutum, shi fatin ɗazu yake ta so ya tambayi Fadimar ina abbansu yake, amma Allah ne kawai bai bashi ikon yin tambayar ba, kuma a gaskiya bai ji daɗin wannan zance ba, don ya so a ce ya haɗu da mahaifin nata su san juna. Kuma ya san da shi a matsayin manemin Fadimar a yau ɗin nan, don shi so yake yi a ce ya kammala komai na batun shigowa gidan su Fadimar kafin ya wuce India. Amma idan har an daidaita ita momin ta safa, da sauri ya kawar da wannan tunanin nasa ya ce, "Haba Umma, wani lokacin ma haɗu mu san juna ai." Sosai ta ji daɗin kalaman nan nasa, ta ce, "Madalla, na ji daɗi da ka fahimce ni, kuma insha Allahu yana dawowa za mu sanar masa da zuwanka. Na gode sosai Umma." Haka ta yi ta sanya mana albarka, tana mana addu'o'i muna amsawa da amin. Sannan ta yi masa sallama, don a cewarta za ta shiga makota wurin wata ƙawarta, don haka ba za su sake haɗuwa ba. Dalilin yin sallamar tasu kenan da wuri. Tana ficewa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zara, I really like Umma. Wallahi she is very nice and kind. Ni kallon mahaifiyata ma nake mata, dan ita ma haka take lokacin da take a raye, tana da kirki sosai ga kuma faran-faran da mutane." Murmushi na yi kana na ce, "Ai ummata ba ta da matsala. Ita da Abba suna da masaniyar cewa ina da mata har da ya kuwa?" Ba zato babu tsammani na ji kawai ya jefo min wannan tambayar, wanda na ji tambayar tamkar saukar aradu. "Eh, sun sani." Na samu kaina da yi masa ƙarya. Cike da farin ciki ya ce, "Kuma sun amince miki ki aure ni?" "Ya, sun amince." Sosai na ga yayi murna da hakan, wanda ni kuwa sai kallonsa nake yi. A zuciyata na ce, dama ka daina wannan murnar, dan duk yanda Ummu Fadima ta kai ga son mu tare, to wallahi idan har ta ji kana da mata, to ba za ta bari na na aure ka ba. Gara gara ma ba yana iya yi min adalci ya bari na aure ka. Katse min tunani yayi ya ce, "Zara ta, kin ga mutanen nan wai so suke yi su tura min wani kwas na wata 6 a ƙasar India." Da sauri na ce, "Kana nufin wurin aikin ku kenan?" Ya ce, "Eh wallahi. Please Zara ta, ina son ki taimaka min ki shigar da ni wurin Abba a samu a kammala komai na ɓangaren gaisuwa. Dan nan da sati 2 za mu tafi. Idan ya so ina dawowa sai mu yi auren mu. Ko ya kika ce?" Na ce, "Babu damuwa, insha Allah yana dawowa zan masa magana. Idan ya so sai ka turo magabatanka kafin ka tafi." Na faɗa hakan kamar da gaske. "Masha Allah, na gode sosai mai Zara. Kin kuwa san yaya Mahmud ya soma aiki a makarantar ku?" Gabana ne ya yanke ya faɗi. Hakan na nufin Injiniya Mahmud bai faɗa masa cewar ni da shi har ma mun riga da mun saba da juna ba kenan?
Na ce ai ka faɗa min, amma ni ban taɓa cin karo da shi a cikin makarantar ba. Kawai na samu kaina da faɗin haka ba tare da na shirya ba. Ya ce Allah sarki, tare ma muka so mu zo, amma da na kira shi sai yake ce min ya je wata samina ne a Kaduna. Insha Allah zan aika masa da lambar wayarki, idan ya so kwa dinga gaisawa, sannan kuma ya zo ya san gidanku. Oke kawai na iya cewa, ya miƙe wai zai tafi. Na ce haba, da wuri haka? Ya ce haba tauraruwar mata, kalli agogo fa ki gani, ƙarfe 6:30 ne. Ni da ƙannena muka raka shi har wajen motarsa, ya zaro maƙudan kuɗaɗen da ni kaina ban san ya adadinsu ba. Wai na sha ice cream babu yawa. Sosai na ɓata rai na ce masa me yasa zai yi wata ɗawainiya haka? Ya ce babu ruwanki, ba ke na bawa ba, ƙannena na baiwa. Kuma da kike maganar wata ɗawainiya, wane ne ya kai ki ɗawainiya? Gashi tumbina neman fashewa yake yi da abincinki. Da ƙyar ma idan zan iya tuƙin nan. Dariya sosai muka sanya masa, ya shige motarsa ya tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.